Yauwa, na ce jama'a, shin wai dan Allah a wannan zamanin aboki na gaskiya aka ce iya wahala a wannan zamanin? To mai wani wasa, wai yanzu misali a ce an kama ka, kana hannun hukuma ta kowane ɓangare, ba a yarda kowa izo ya cece ka ba sai dai abokinka na gaskiya. A kwakwalwarka wani aboki ya faɗo ma a rai wanda zai zo ya fishe ka damuwa? Rubuta mana a comment section.
Wani mutum ya ce yana zaune a Abuja, sai aka kira shi a waya, sai ya ɗauki wayar. Wane ne? Sai ya ji muryar yaro, sai ya ce, "Baba." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Na kira ka ne in roƙe ka dan girman Allah, baba, ka taimake ni ka sai min keke." Sai ya ce, "To ai ban san ka ba, wane ne kai?" Sai ya ce min, "Suna na wani, ɗan gidan wani, abokinka da ya rasu. Ya rasu ya bani, ni ban san shi ba. Mama na ta yi aure, ta ce abin da ya sa ba ta haɗa da kai ba saboda mijinta aura ba ta son aurenta ya mutu. Amma yanzu ta ɗauko hotonka da shi babana, a bayansa ya rubuta lambar wayarka. Ya ce tun damuwar da muke da ita ba gaya maka, akwai amana tsakaninku. Malam, don Allah abotan da muke mu riƙe junanmu da amana. Kada wani ya juya baya wani ya zagi wani. Kada in yi farin ciki don masifa ta same ka, kada kai bakin ciki don alheri ya same ni. Duk wannan haɗuwa da muke wutar ba za a. Ina roƙon ku don girman Allah mu riƙe juna da amana, mu riƙe juna da amana. Ina jin yarinyar nan kamar ni da haife ta.